سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Duk da lokaci na tahiya, amma ƙarshe abin da nake kira gare ku, don Allah ku tashi cikin dare, lokuta da manzon Allah ya zaɓan muna, ku ɗaga hannu kuwa wannan ƙasa addu'a. Bala'i da yake tunkarar wannan ƙasa, Allah ya kuranye muna shi. Duk wasu da ke ƙulla ma wannan ƙasa sharri, Allah ka mai da sharrin nan gare su. Masu ƙulle-ƙullen makirci, Allah ka mai da makircin gare su. Abin da yasa nace ku tashi zuwa addu'a, yadda kun kasa ana cinikin raguna, ana na ana cinikin mutane arewacin Najeriya, musamman dai wasu ɗaiɗaikun jihohi, musamman jihar Zamfara da jihar Sokoto, abin ya tsananta, an maida mu kamar bayi. Muna faɗi muna maimaitawa, bakin ciki da damuwar da muke ciki ba mu iya yin shiru, dole mu yi magana. Musamman gabacin Sokoto suna cikin wani hali mummuna, ku tashi ku yi ta musu addu'o'i. Yanzu haka akwai mutane waɗanda suna hannu, ko jiya an zo akwai mutum wanda an kashe shi, shugaban wani 'yan banga na Sabon Birni, shi ma an kashe shi. Akwai wasu bayin Allah waɗanda an ɗauke su kai, kun san lalacewa 'yan ta'adda ta kai har da limaman juma'a sun ka ɗauka Sabon Birni. Limamman juma'a Izala ɓangaren Jos, ahli sunna wal jama'a, muna roƙon Allah ya kaskanta waɗannan 'yan ta'adda, Allah ya ruguza waɗannan 'yan ta'adda masu ɗarme musu gindi, Allah ka kaskanta su. Ya ku al'umma, babu abin da za mu yi wallahi sai mu tashi mu wa Allah kuka. Halin da muke ciki hali na na cewa dole kowa ya hankalta, dole kowa ya tashi ya fasa ma Allah kuka. Wallahi mai da hankalin mu zuwa ga siyasa ba shi an mafi muhimmanci ba, ba shi an mahi muhimmanci ba. Yanzu dai don Allah akwai wasu ƙauyuka a jihar Sokoto, akwai su a Zamfara, akwai su a Katsina, akwai su a Neja. Wallahi ko ka ce mutum ya zo ya amsa ƙuri'a, kai ka san cewa ko ina bai zuwa. Saboda mi? Saboda in ya tafi wurin amsa ƙuri'an nan, wallahi da kai ya dawo, kila yana zuwa amsar rijistar nan amso shi miliyan 2. To me za mu yi? Shine mu faɗa ma mutane ku tashi ku yi ƙuri'a, ana nan ana son a yaudare ku tunda ba ku da rijista, amma kuma mu ja hankalin gwamnati, ku ji tsoron Allah, ku tura a kai ma mutane rijistar nan. Don Allah ƙuri'an nan za ta amfane su ko ba za ta amfane su ba? To don me za ku ce mutanen ƙauye sai sun zo santa kaza, sun zo wuri kaza? Yau ko jami'in tsaro na san ƙauyukan da bai iya zuwa cikin ƙauyukan gabacin Sokoto, na san ƙauyukan da bai iya zuwa Zamfara. Don Allah mutumin wannan ƙauyen kaka ce an yi santa wuri kaza ya zo ya amsa rijista te, don Allah ka yi mai adalci? To dole kuma sai mun ɗebe kwaɗai, sai mun ɗebe haɗama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta jan kunnen mu. Wallahi in ka zama kwaɗaici akwai matsala. Kuma waɗannan musibuna waɗanda hadisin Abu Huraira wanda Imamu Muslim ya fitar, hadisi ne sahihi. Manzon Allah ya ce badiru bil a'mal, ku yi gaugawa ku yi ayyuka, ma'ana ku yi gaugawa ku rigayi wasu abubuwa. Me yasa sai manzon Allah ya ce fitnan, ku rigayi wasu fitinu? Ma'ana manzon Allah wannan alama min alamin nubuwa, badiru bil a'mal fitnan ka qida'il layl muslimin. Manzon Allah ce ku yi gaugawa ku yi aiki yanzu ga da kake da lokaci da dama, tashi ka yi abin da ya kamata. Me illa? Manzo Allah ce ku rigayi wasu fitinnu, akwai fitinnu zuwa. Yaya fitinnun nan suke? Sai manzo Allah ce ka kida illaili muslimin, fitinnun nan kamar yankin dare na mai duhu. Don Allah in dare na cikin tsananin duhu kana ganin inda kai, kana iya kabrar gina, kana iya fadawa rami. To manzon Allah na nuna musibu za su zo su mamaye al'ummar duniya zuwa ƙarshen zamani. Mun cimma lokacin ko ba mu cimma lokacin ba? To me zai faru? Manzon Allah yi muna ishara don mu kama kanmu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Mutum zai iya wayuwar gari yana mumini, ko da madace kai ya kafirta. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, ya kai maryace yana mumini, wallahi kafin sahi ya kafirta. Don Allah akwai matsala ko babu matsala? Manzon Allah ce ka wayi gari kana mumini, kafin maryace ka zama kafiri. Ka kai maryace kana mumini, kafin sahe ka zama kafiri. Ma'ana lokaci kaɗan kana iya ridda, domin duk wanda za a karanta hadisi ingantacce daga manzon Allah yayi kunnin oshagu ya ce wallahi duk ƙaryata, wallahi ustazan ga mu ba ma yadda da abin da kun ka faɗi ba. Don Allah kai ya ƙaryata ko manzon Allah? Shahid a cikin hadisin sai manzon Allah ce ya bi'u dinahu bi ardin min ad-dunya. Zai ya yadda ya sayar da addini ne da 'yan taskoki na duniya. Don Allah mun kai wannan zamanin ko ba mu kai ba? Mutumin daga waɗanda ya tabbatar da suna iya zama sanadi, suna iya zama sababi na halakar al'ummarka, suna iya zama sababi da ɗiyanka da matanka da zuri'arka, yanzu ka yadda ka sallama su saboda wata 'yar jikka da za a baka. Wai kun san duk bacin da aka wa delegate akwai mutanen da sun yi delegate bala'i.
Me yasa? Saboda dalage wuri guda yake tsayawa. Akwai mutanen da wallahi duk al'ummar su in za su halaka, in dai buƙatar su za ta biya, za su samu kuɗi, sun yadda. Mun cimma wannan karni ko mun cimma wannan karnin ba? Akwai su cikin 'yan siyasa, akwai su cikin 'yan kasuwa, akwai su cikin gama garin mutane, akwai su cikin malamai, akwai su cikin malamai ko babu? Manzon Allah ya ce to ya bi'u dinahu bi aradin min ad-dunya. Yana cinikin addini ne, ya yarda ya sai da addini ne da 'yan kuɗi na duniya. Shi kawai buƙata ce ya za a yi a bashi kaza in duk al'umma ta yana halaka. Don Allah yanzu yadda ake gwaggore wurin ƙoƙarin ganin 'yan siyasa sun haɗa kansu domin a samu nasarar zaɓe, don Allah bai kamata a yi gwagwarmaya he da wannan wurin ganin an samu haɗin kai wurin samun tsaro ba? Amma me yasa duk manyan arewa ba su damu da haɗin kai wurin samun tsaro ba? Kaji an ce Zamfara kaza, Sakkwato kaza, Zamfara za ta rufe layukan sabis. Don Allah in an rufe layin sabis Zamfara Sakkwato yana aiki, me amfanin rufe shi Zamfara? Amma kun san abin mamaki? Yanzu ku diba mutanen da an ka ɗauke shekaran jiya, waɗanda ni magana, waɗanda sun ka tashi da Sakkwato zuwa Zamfara, yau saboda zalunci da cin amana irin na gwamnatin Zamfara, wai sai ta zargi wai missa wannan yayi magana da 'yan ta'adda. Tsakaninku da Allah laifi ne na? Ƴan uwa ne an haka ma ƴan ta'adda sun ka biyo bugo mai waya. Mi an laifi ne? Kuma da ya ɗauki waya me ya yi cikin na laifi? Amma kun san abin da yasa gwamnatin Zamfara ta fahimci mutane cikin wannan wayar, an fahimci gwamnatin Zamfara tana da hannu da ta'addancin arewacin Najeriya. Don haka sai sun kawa 'yan kasuwar Bebeji barazana. Don haka 'yan kasuwar su kansu sun ci amanar kansu, sun ci amanar wannan bawan Allah. Don haka sun ka kira taro na gaugawa, abin da yayi ba mu tare da shi, kuma za mu hukunta shi, za mu yi kaza. Don haka abin da gwamnati ka nuhi da jaye sabis ba wai don abin mutanen da an hakama ba. Kun san dalilin gwamnati na jaye sabis? Duk maganar da aka yi cewa in ta kama za mu jaye sabis, ma'ana in dai har ba a tsaye da wani mutum wanda in 'yan ta'adda sun ka bugo waya shi za a samu ba, to za mu jaye sabis. Don mi? Saboda 'yan ta'adda in sun bugo waya za su tona asirin manya daga cikin gwamnatin Zamfara. Kuna fahimta? Amma in an yadda a tsaye da wani mutum wanda duk an ka bugo shi zai ɗaukar waya, to sai ya kai maganar ga sun ce kaza, sun ce kaza, to ka a hidda wannan maganar, abin maganar cikin sirri. Wannan shi ne fa ba wani abu ba. In ba shi ba, maganganun da bawan Allah yayi da maganganun da 'yan ta'adda sun kai, duk mai hankali ya san wallahi akwai hannun 'yan siyasa cikin mi ta'addancin da ake yi arewacin Najeriya. Saboda haka mu abin da muka roƙo, duk wanda adda hannu cikin harkar ta'addanci arewacin Najeriya, Allah ka kunyata shi, Allah ka tona mai asiri. Allah wanda ka haɗa su Turjin Daji haɗa da abokansu, Allah ka haɗa su haɗa da masu gidajensu na birni. Turuzan birni suna nan kuma. Don Allah in kun jaye sabis Zamfara, ku hana ma Murtala Bello sakin maganganun da ya da kwamandodin 'yan ta'adda. Ku hana mai. Na ji wani jahili ya ce to ai ya kamata shi ma wanga malamin a bincike shi tunda an ce a kama Dr. Ahmad, to shi ma ho yana magana da 'yan sai in ce jahili kai, yanzu haka magana da DSS su binciken Murtala Bello, yanzu haka magana hukumomi su binciken Murtala. To in baka sani ba, ko test na waya Murtala Bello ya ma sai DSS sun sani. Tun lokacin corona duk wayar da Murtala Bello kai ana biye da ita. In baka sani baka sani wawa. Kuna fahimta? Saboda haka duk abin da aka yi magudu in buɗe ayyuka. Na yi da awaciya gwamnatin Sokoto da gwamnatin Zamfara su sun kaɗar mai 'yan ta'adda gindi. To irin wannan magana ta girgiza 'yan siyasa. Ana wa manya ƙazahi, duk wanda ka je na cewa haka nan uwa ta abu su kama ba. To miya illa ka ce an wa manya ƙazahi, ba ka tsaya surutun banza, zo ka samu babba guda ka ce yaron nan kai shi kotu. Ba an yi mai ƙazahi ba, kai shi kotu. In bai kawo hujja ba, a nuna ma duniya maganganun da ya kai ƙarya ta ya kai. Don haka na sha faɗa muku, nace muku 'yan ta'adda suna da alaƙa da 'yan siyasa. Ina ruhi wasu abubuwa wani lokaci suna kubce kewa su to, amma ku bari in muku ishara. 'Yan makarantar Kankara da an kasa ce da Katsina an kai wa Zamfara da su. Wallahi in kun ka je wata hira da ni da wani kwamanda cikin kwamandodin da sun kasa ce waɗannan, hankalinku zai tashi. Yana kalubalanta ta, kai kana cewa a kashe mu, kana cewa a yi kaza, barayin da a birni sun himu ta'addanci. Kun san hujja tai? 'Yan ta'addan nan da yara ne da sun ka kwashe ke 'yan makarantar Kankara da Katsina, to kuɗin da an ka hissuwa da sunan gwamnati ta hidda kaza a ba 'yan ta'adda, an ka shirya da wasu 'yan siyasa Zamfara, wallahi ba a ba 'yan ta'adda 1 bisa 10 na kuɗin ba. Tsakaninku da Allah, ku bari in baku misali. Misali a ce an kama wani, sai wani ya zo ya ce zai shiga tsakani wurin amsoshi, amma ya ce a bashi naira miliyan 1, sai ya zan 10,000 an ka bashi. Da wanda ya amshi miliyan 1 da ɓarawon da an haka ma 10,000, wani zama mara imani. To abin da ka faruwa kenan. Don haka cikin 'yan ta'adda akwai waɗanda target ɗinsu ɗaya makarantun ne.
Kuna fahimta? Saboda akwai wasu 'yan siyasa waɗanda su ko da an yi irin wannan suka shiga tsakani, tsakaninku da Allah akwai sadda 'yan siyasa za su bari wannan ta mutu. Dan shi kun ga an ɗauke 'yan makaranta Katsina, an ɗauke 'yan makaranta Kaduna, an ɗauke 'yan makaranta Kebbi. Yanzu cikin 'yan makarantar da an ka ɗauke Kebbi yau shekara guda har yanzu wasu 'yan mata na can hannu. Tsakaninku da Allah yaya za a yi wani ya ce wai mu wa waɗannan shugabanni addu'a? Don Allah wa ka ɗauki uwarka wai ka ce ai mai addu'a alkhairi? Muna roƙon Allah da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi, muna roƙon Allah duk wanda bai yi wani abu cikin wannan al'amarin Allah ka kare shi. Muna roƙon Allah ka kare su. Allah wannan dimokuraɗiyya da ta sabbaba muna ana kama ƴan uwanmu, ana bin hanyoyi da su, wasu a kashe, wasu na gani sun ƙyale don ruhin asirin wasu. Allah ka isan muna gare su, Allah ka kare su, Allah ka tona musu asiri. Wai meye hujjar gwamnatin tarayya da ba ta binciken waɗannan abubuwa? Wallahi wannan abubuwa abubuwa na bakin ciki. Nan Sokoto na faɗa muku maganganun da annan waɗanda ni in ta kama zan buɗe su, duk abin da zai faruwa ya faru. Ƙaryar da an ɗauki bindigogi guda 100, mai girma gwamna ya gabatar su. Waɗannan bindigogin da an ka ɗauko ƙarya ta an kawa mutane, ƙarya ta an kawa mutane. Abinda gwamnatin jihar Sokoto ta hidda shine kowace bindiga za a ba da naira 500,000 gare ta. Don haka an ka samu wasu 'yan siyasa ƙarƙashin gwamnatin jihar Sokoto sun kai ta cuta, an kai ta ɗiba kuɗin gwamnatin jihar Sokoto da sunan an ba 'yan ta'adda, an yi sulhu da su, wani ya shirya wani 419, an ka shirya da wasu gurɓatattun jami'an tsaro, an ka ɗauko tsahin bindigogi guda 100. Kwamandodin da an ka yi wannan ƙaryar da sunansu suna nan, ko Murtala Bello na da hirar da ya yi da su. Saboda haka yanzu na ƙalubalanci wa inda Allah ya tona ma gwamnatin jihar Sokoto asiri. Kun san Allah bai barin azzalumi. Da gwamna ya taho gabatar da waɗannan bindigogin tsohi guda 100 da an kai yanzu waɗannan bindigogin ɗaya naira miliyan 50 an kasa ta ƙarƙashin su. Amma da an ka taho gabatar shi su, kun san abin da ya ɓata musu tsari? Da an kai hira da kwamishinan tsaro na jihar Sokoto, rahotannin da an kai hira da su suna nan a jiga Murtala Bello, BBC ta yi hira da shi, Faransa ta yi hira da shi. Kun san abin da ya ce? Da BBC sun ka tambaye shi, ranka ya daɗe, to yanzu ina 'yan ta'addat? Sai kwamishinan tsaro na jihar Sokoto yana nan bai mutu ba kuma yana jina. Sai ya ce an ɓoye suna saboda tsaro. Tsaron wa? Wa ka tsare su kenan? Masu gidajensu sun tsare yaransu saboda tsaro. Don Allah sanda sun kace sun yi sulhu sun an su bindigogi 100, inda mai girma gwamna ya yada muna huskokin waɗannan 'yan ta'addad, ko mutum bai bar ta'addanci ba tsakaninku da Allah yana koma zagayawa. Duk inda mun ka gane wallahi mun san ɗan ta'adda na wucewa ɗaya za mu yi da shi. Amma sai an ka ce an ɓoye su saboda tsaro. Da yake ɗan jarida na ƙwararre, sai koma tambayar kwamishinan tsaro na jihar Sokoto, ya ce to amma an ce suna riƙe da manyan makamai. Sai ce eh, waɗannan makaman sun riƙe suna saboda akwai saɓani tsakaninsu. Hira tana nan. Don haka wani ɗan naira ta hi Allah ko wani babban baɗin gwamnati ya ƙaryata, sai in ila sakin saura. Saboda haka kai wallahi sai da ni hira da wani kwamanda na 'yan ta'adda. Kusa abin da ka faruwa a nan jihar Sokoto, ya ambaci sunan wani babban ɗan siyasa. Yace shi ya isku ubanai, yace mai ka kira ɗanka wane don Allah, tunda kwamanda na cikin tawagagga ya kira 'yan uwanai a zo a yi sulhu. Uban ya kira ɗan, aka zo aka shirya da su, aka faɗi adadin abin da za a ba su. Kun san abin da ya faru? Wannan ɗan siyasa ya koma ƙarƙashin gwamnatin jihar Sokoto ya amsu kuɗin da za a ba ɓarayi. Sai ya koma ya shirya da 'yan sa-kai sun ka zo sun haka shi uban wannan ɓarawon. Shi uban da ya kira ɗanai. Don Allah an bi a zauna lahiya. Don haka me ke faruwa? Sai a nuna ma mutane an shirya sulhu, amma sulhu ya lalace. Mu abin da muka ca ba mun ce ka a yi sulhu ba, amma tsakaninku da Allah sulhu yana yi da rashin gaskiya. Don haka maganar da anna ana yaɗawa, Bello Turji ya ce je azama kamai ne, yaran Bello Turji, wallahi ƙaryata. Ni na faɗa muku ƙaryata, 419 na wasu 'yan siyasa na kaso su a Bello Turji mawaka. Yanzu haka akwai wasu na nan suna tattaunawa yanzu haka da Bello Turji, amma yadda za a hito ma mutane ake son a sani wace hanya za a hito ma mutane da Bello Turji da sauran kwamandodin da kun ka sani na 'yan ta'adda. Wai me yasa ake yawan jin Bello Turji ga baki na shi? Su ma suna korafi cewa do Allah ya missa aka yawan ambata sunan su, ai ba abin nan na a kai yi muna mugun ta'addanci don shi muke yawan ambata sunanka. Kun san dalili? 'Yan siyasa na nan da Sakkwato da Zamfara sun suka su nuna ma gwamnatin tarayya Bello Turji yanzu zai aje makamai ne, don haka za a yi sulhu a zauna lahiya, saboda shi Bello Turji ya mutsa kamar kusun masallaci. Ya kashe na kashewa, ya amshe kuɗin na amshewa, yanzu Bello Turji ya tara buhuwan kuɗi, me ya kaso? Ya dawo birni ya ci kuɗi ne bilis.
Mi za a cewa? Sai gwamnati ta yi buki da shi government house, a yi murna, a ce ai Bello Turji ya tuba, shikenan an wuce. Sai mu ce in dai kana son a karɓi tuban Bello Turji, ka kawo uwarka a kashe wanda ya kashe uwar wasu. In ko ba haka ba, to shine Bello Turji zai tuba, eh, ya aji makamai ne, eh, to Bello Turji, da ina da ina kun ka kai hari? Mun kai hari Sabon Birni, mun kai Isa, mun kai Gwaranyo, mun kai wuri kaza. To akwai list na mutanen da an haka kashe waɗannan wuraren. Don haka gwamnati sai ta biya mutane diya. Don Allah, an biya diya uwarka kana ɗaukar fansa? Zo mutum ya kashe uwata, ka zo ka ce ya tuba ya kama yau, na rance da Allah kwai mai tsaye sai na kashe shi. Saboda haka masu shirye-shirye 'yan siyasa, masu shirye-shirye su zo su wa mutane ƙarya, kwamandawa ne ya tuba an yahe mai, wallahi wannan magana ko kun yi ta mu za mu warware ta bi izinin lahi. In kuna son 'yan ta'adda su tuba, duk da maganganun da kuke gani, akwai maganganu na nan da dama, su 'yan ta'adda ƙalubalanta suka yi saboda 'yan ta'adda wallahi yanzu abin da Bello Turji ka ji jin ya kai kai da haka ma ya hika immunity, saboda shi ganin ya kai bai kamuwa. Kun san dalili? Saboda in an kama shi asirin mutane da yawa zai tono arewacin Najeriya. Don shi hanya hanya suka biya za a yi sulhu. To kuma abin da ya bata muna tsari shine abin da manzon Allah ya faɗi cikin wani hadisi sahihi wanda Imam Bukhari ya fitar, hadisin Abu Hurairah. Manzo Allah ce ta isa abdul dinar, ta isa abdul dirham, ta isa abdul khamisa, ta isa abdul khamila. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce in udiya radiya wa in lam yu'da sahida, ta isa wanta kasa wa iza shika falan takash. Manzo Allah ce ta isa abdul dinar, bawan dinari ya taɓe, mutumin da kawai manufa ce ya samu kuɗi. Yanzu duk waɗanda sun ka ƙarme ma 'yan ta'adda gindi, akan me sun ka ƙarme musu gindi? Duk wani informa da aka 'yan ta'adda, akan me sun ka ƙarme mai gindi? Duk wasu da annan suna ƙoƙarin su jeho ƙasar mu cikin bala'i, in dai zaka ba su naira za su ce kai kafi kowa cincinta, mijja musu wannan kuɗi. Manzo Allah ce ta isa abdul dinar, bawan dinari ya taɓe, ta isa abdul dirham, bawan dirhami ya taɓe. Kamar ka ce bawan naira, bawan dala ya taɓe. Duk wanda ya yarda a halaka al'umma ce, a jawo ma al'umma ce matsala saboda kuɗi, ya taɓe. Sai manzo Allah ce ta isa abdul khamisa, ta isa abdul khamila. Da al khamisa da al khamila nau'an min anwa'i siyab, nau'i ne daga cikin nau'ukan tuwahi. Ya zama kawai buƙatar ka suturar da zaka sa, ko motar da zaka shiga, ko gidan da zaka shiga. Sai manzo Allah ya kwaɗe siffar irin wannan. In malami na ga siffa tai, in dan siyasa ta ga siffa tai, in dan kasuwa na ga siffa tai, in gama garin mutane na ga siffa tai. In udiya radi, in aka ɗauka an ka bashi zai yadda. Wannan haka mu'amala ce take da Allah, haka mu'amala ce take da mutane. In Allah bai bashi ba ya kama hushi kenan, mi yayi ma Allah? Allah bai bashi ba. In mutane ba su bashi ba, duk wanda bai bashi ba ya kama jidali da shi kenan, shi hujja tai shi ba a bashi ba, ba wai al'umma ba. In wudiya radi wa in lam yuda sahida, in ba a bashi ba zai yi hushi. Dukkan jena suka wani dan siyasa kuɗi an bai bashi ba. Don Allah muna da irin wannan ko ba mu da? Muna da irin waɗanda in an ba su za su yabe. Wallahi in kai a Fir'auna na zamanin Annabi Musa, akwai 'yan social media da in ka toka ba su kuɗi suna rubutu a kanka. Akwai su ko babu? Zamfara a Shinkahi local government akwai wani yaro ɗan social media da ya ta rubutu yana ɓaci na. Kusa abin mamaki, saboda na yi magana akan tsaron Zamfara. Wallahi uba ne yasa an ka bashi number waya ta ya kira ni. Yace don Allah Malam Murtala na? Nace eh shi na. Yace don Allah ka yi hankuri, ya faɗi sunan yaron. Nace me kwaru? Yace yaro na wallahi mutane sun taho sun gwada min abin da yayi, ya zazzage ka, yayi kaza. Wallahi yanzu haka cikin gidan aro muke, an kore mu da gidan mu, dan ta'adda sun koro mu. To don Allah yanzu an kori uba ne fa, ƙauyen su an kori uba ne, wani ya ara musu gida cikin Shinkafi sun zauna, amma 'yan siyasa sun bashi ₦5,000 ya sadata yana ɓacin waɗanda ka cewa babu tsaro. Don Allah irin wannan al'umma kake tsammanin al'ummar manzon Allah ka ci gaba da ita? To kan ku yi mamaki 'yan social media, har cikin malamai akwai irin wannan. Wallahi akwai malamin da shi buƙata te dai, in kana son a tallata ka, nawa zaka basuwa? Yi jinga. Don Allah irin wannan malami menene bambanci ne da delegate? Wallahi delegate ma ya hishi imani, saboda delegate jam'iyya guda ya tsaya, shi zaka zo shi yi jinga da kai, ka zube mai, gobe ya koma wurin wani, shi ma ya yi jinga da shi. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce in an bashi zai yadda, in ba a bashi ba zai yi hushi. Shahid a cikin hadisin sai manzon Allah ce ta isa wanta kasa, ta isa ya hwaɗi, domin kalimar ta isa tuntube mutum ya hwaɗi jicce, in ka hwaɗi ana tsammanin tashi ko ba a tsammani? Sai manzon Allah ya ce wanta kasa, da ya hwaɗi kuma sai ya koma birkicewa. Idan mutum ya hwaɗi ka koma ganin ya birkice, yana tashi? To wannan malamai suka ce jumla ce du'a'iyya. Kuna fahimta? Domin iza shika daga ashaukuna, ma'ana iza asabahu shaukun Kuna fahimta? Idan kaya ta samai, in matsala ya kwada cikin matsala, Allah kakka sa a samu hantsaki na cire ta. Domin alminqash shine hantsaki, ba hantsaki aka sa a cire kaya ba. Ma'ana manzon Allah na cewa ya Allah, duk mai wannan siffa in ya kwada cikin matsala, Allah kakka fishe shi. Ya ku al'umma, dukkani dai abin da nika son in kai ku shine rigingimu na zaɓe da kuke ganin ana yi. Arna makiyan mu, makiya addinin mu, kuna ganin yadda suke moya wurin riƙon mi rijista. Rijistar nan tana da muhimmanci. Za a kai lokacin da duk wani abu da kake iya, duk wagga hargowar da muka yi, kun san abin da zai aiki akan ta shine rijista. In baka da ƙuri'a baka iya kawo canjin komi. Ita wannan ƙuri'a kai alƙali kake ga kanka, ka san wani ya cincinta, shi za ka zaɓa. In ko duk mutane sun ce bai cincinta ba, saboda mi? Saboda kana da hujjar da kaka iya ba Allah ranar alkiyama. Cincinta ba ana nufin wani adda kuɗi ba. Kun san yanzu Najeriya abin da aka ce ma, to wallahi gaskiya kan da wani da wani sun cancanta amma ba su da kuɗi. Me ake so a nuna ma? A nuna ma Najeriya gwargwadon kuɗinka gwargwadon cin zaɓenka. Don haka in mun ka zama haka nan, za mu ci gaba da zama bayi. Don yanzu misali mutanen gabacin Sokoto, ni dai yanzu babu sadda Allah ya kawo jarabawa kawai irin wannan lokaci. Yanzu mutanen gabacin Sokoto, inda ya ɗan siyasa zai zo musu da kwalin omo da ƴan kuɗi su zaɓe shi, don Allah suna koma cewa kaddara ta Allah ya kawo musu. Ganganci sun kai. Yanzu Allah ya ba ku makami, duk wanda kuke ganin cewa matsala na, kuna da dama ta mi, kuna da dama na ku kasai. To kuma kasai ɗin nan dole sai kun yi rijista, ku tashi da ɗiyanku da matanku, ku yi ƙoƙari kowa ya mallaki katin zaɓe. In ɗan siyasa ya taho ya tabbatar da ba ku buƙatar komi nashi, abin da kuka son ku sani mi yayi ma addini, mi zai yi ma al'umma. Don Allah yanzu cikin 'yan takararmu na Najeriya akwai wanda ba mu sani ba? Akwai wanda ba mu sani ba? Babu wanda ba mu sani ba. In yana yi yayi, babu wanda zai tahowa yanzu ya ce in na ci zan yi kaza. A'a, sanda ka riƙa kai wani abu. Duk yan takarar da na shugaban kasa da na gwamnoni, in ka ɗauki yan takarar mu na kasa, shekaran jiya kun san na sha zagi. To don Allah Murtala Bello na gudun zagi? Kun san su wasu malamai abin da suka so kawai su dibi mi al'umma ka so, sai a faɗa musu abin da suka so. Don haka in dai zaka faɗa ma abin da mutane ka faɗi abin da Allah ya yarda da shi, ko da duk mutane za su ƙi ka, ƙarshe za a gano gaskiya ta. Shekaran jiya na yi maganganu akan 'yan takara, ba irin zagin da ban sha ba. Wani ya yi rubutu, wani ya turo min zagi, wani ya ce don ubanka kaza, ni ce ai baka ce komi ba. Kuna fahimta? Yanzu don Allah ɗan takarar shugaban ƙasa na APC ko na PDP ko na ANPP ko sauran jam'iyyu, akwai wanda ba mu sani ba? To yanzu akwai wanda zai tawaye ce muna zai yi kaza? Sai mu ce a'a, kai yanzu gwamnan Lagos ka taɓa yi shekarar ka 8. Wani ci gaba musulmi sun ka samu ƙarƙashin mulkin ka? Mun yarda musulmi kake, amma da mi da mi ina ci gaban da an ka samu? Mota nawa an haƙo ne ta 'yan arewa? Mi an abin da kan rage musu na hasara? Da mi da mi kai yi ma 'yan arewa a cikin wannan bala'in da ya same su? Ina kai yi magana cewa ana kashe musulmi wurare kaza? Kai eh na yi, ina dalili? Ga hujja. Wannan ha mataimakin shugaban ƙasa yi shekara ce nawa? Shekara ce 8 mataimakin shugaban ƙasa. To zo ka gwada muna mi kawwa addinin ka, mi kai yi ma al'ummarka. Akwai maganganu waɗanda tsakani da Allah ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Kakka zama ɗan naira tahi Allah. Kuna fahimta? Wato yana da kyau mutane su sani. Ni ba a nuna min abu ga social media ko ga abin nan. A abin da nake so in ka ce kayi kaza, to sai mu zo mu gani ina abin da kai. To maganganun da ni sun taba mutane. In ka komo nan jihar Sokoto, su ma akwai 'yan takara ko babu? Akwai ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP. Yayi zama kwamishina na mi? Commissioner of Finance, Commissioner of Finance, commissioner kuɗi yayi sakataren gwamnatin jiha. Da ku zo ku tambaya, ba shi ya su ba ko gidansu bai taimaki kowa ba. Wannan shi a gaskiyar al'amari. Akwai wani babban malamin addinin musulunci jihar Sokoto, yace dan uwa ne family ɗinsu, gwamna ya tashi ya yi ma alƙawalin zai ɗaukai aiki wata ma'aikata, takardar nan sai da ta yi shekara guda ba a lalabo ta ba. Yanzu wanda ya gaza ɗauko takardar ɗan gidansu, gwamna ya sa mata ɗaya hannu a yi mai mukami, kaka tsammanin in ya amshi jiha zai taimaki al'ummar jiha? Matsalar ruwan shan su, matsalar lafiyar su, matsalar kaza. An yi gobara sabuwar kasuwa, an yi kasuwar daji, an yi wurare da dama. Tsakaninku da Allah kun san wani wuri guda inda ɗan takarar jam'iyyar PDP na jihar Sokoto ya zo kai gudunmuwa? Kun sani? Kun san wani mutum guda jihar Sokoto kai a ce yau an yahe ma ɗan takarar nan ya kawo hatta Sokoto South ita ɗai ya ci ta shi a bashi gwamnan jihar Sokoto? Tsakaninku da Allah analysis ya nuna yana iya cin Sokoto South. Mutane ba su kosan shi ba. Mi suna ne? Gidigwa motar yaƙi. Allah kakka bashi mulkin jihar mu. Ɗan takarar jam'iyyar APC. Ta tsaye da ɗan takara ko ba ta tsaye suwa ba?
Ta tsaye da ɗan takara ko bata tsaye suwa ba? Na yi magana sati 2 da sun ka wuce, ni ce da ɗan takarar PDP da na APC duk ba su cincinta ba. Shi ma na sha zagi. Ko babu abin da aka iya yi in ba zagi ba. Ya yi kwamishina ko bai yi ba? Har kwamishinan lahiya ya yi. Ya gama ya dibiti gwamna. Bayan ya yi dibiti gwamna ya zama ɗan takarar gwamna. Yanzu ya sake zama ɗan takara. Tsakaninku da Allah, duk harbowar gada muka yi na 'yan gudun hijira da an ka halba wuri kaza, akwai wanda ya san inda ya zo ya kai taimako ko na ₦50? Wanda ya sani ya faɗi. Akwai inda ya kai taimako ko na ₦50? Gobarorin gada ne faɗi, an yi kasuwa sabuwa da tsohuwar kasuwa da kasuwar daji, akwai wanda ya san ya kai ₦10? To amma yanzu me ake yi? Shine jihar Sokoto duk wanda ka tambaya dan takarar PDP bai cancanta ba, sai ya ce mai gida za mu yi. In ka ce dan takarar APC bai cancanta ba, sai ya ce mi? Mai gida. Muna ruwa ko ba mu ruwa? Ya Allah, muna roƙonka Allah, duk wanda ya zama alkhairi cikin waɗannan bayin Allah, Allah ba mu sani ba, kai ka sani. Ya Allah, ka zaɓa muna wanda ya zama alkhairi. To kuma wannan bai hana zaluncin da an kai mana, don babu wani dalili daga Allah ko manzon Allah da ya hana ya an zalunce ka kai addu'a. Me zaluncin da an kai muna shine gwamnatin jihar Sokoto ta zalunce mu ko bata zalunce mu ba? Ta zalunci mutanen Sokoto ko bata zalunce su ba? Manzon Allah ya ba mu tabbaci ko bai ba mu ba? Me tabbacin da manzon Allah ya ba mu shine duk wanda an ka zalunta addu'a ta karɓaɓɓata. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka da siffofinka. Ya Allah, gwamnan jihar Sokoto Allah ka kare shi. Ya Allah, duk lalurar da ya shiga Allah ka lalata ta. Allah ka wace al'amari ne. Allah, duk harkar da ta san ma Allah ka sa a wace. Ya Allah, ka mai sai tarihi. Ya Allah, ka mai sai tarihi. Allah ka kai shi dogon gida. Ya Allah, ka wace tahiya tai. Ya Allah, ka wace tawaga tai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.